Ba tare muke tafiya ba, ni sai ƙarfe 4 idan an fito sallah zan shiga. Samir ya ce kina so mu ɓata kenan, ki shirya ki tafi makaranta akan lokaci. Ta ce to shikenan yayana, zan je amma ka ci abinci. Ya ce zan ci Sumayya, kada ki damu. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Karima na tafiya akan hanyar makaranta wadda ba nisa, gida biyu ne tsakaninsu. Tunanin duk wata magana da Samira ya mata sun tsaya a kwakwalwarta. Haka take tuna komai dalla-dalla har tunanin ya so ya hana ta sukuni. Abu ɗaya take nanata cikin zuciyarta, wai Samir yana so mu kulla wata alaƙa wadda har yanzu ta kasa gane kowace alaƙa yake nufi. A iya saninta babu wata alaƙa tsakanin mace da namiji wadda ta zarce wa da ƙanwa, ko alaƙa soyayya wadda take zargin wannan ba shine amsar tambayarta ba, domin babu yanda za a yi mutum kamar Samir ya ce yana son alaƙar soyayya da ita, ba wata ba, ba 'yar wani ba, sam abin da ba zai yiwu ba kenan. Ta san Samir ya fi ƙarfinta. Wannan tunani shi ya kai ta har wayewar gari, sai dai har yau ta gaza samun amsar da za ta doshe shi da ita. Samir na zaune a falon, sai dai hankalinsa na kan duk wani mai sakkowa daga sama. Burinsa bai wuce ga sakkowar Karima ba. Ya sauke a zuciya don ganin Karima ta sako. Tana sanye da dogon riga baka wadda aka yi wa adon duwatsu masu sheƙi a gaban rigar. Ta sanya bakin hijab ɗan ƙarami wanda ya sauka zuwa kafaɗarta. Karima na zaune inda ta saba zama, tana sauraron karatun Alƙur'ani cikin dijital ɗinta. Tana bi a hankali tana kawo hadda cikin Suratul Baqara. Ta lamshe idanta a hankali tana bin karatun. Wani ƙanshi mai daɗi ta ji ya ziyarci hancinta. Ta buɗe idanta a hankali. Yana tsaye a gabanta ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa. Yana sanye da jar shirt wadda kwalar rigar baƙa ce da dogon wando jeans. Kayan sun ƙara masa wani sihirtaccen kyau. Ina sauraron karatunki. Ta kashe digital ɗin tana murmushi. Allah da gaske nake, ina jin daɗin sauraron muryarki cikin karatun nan, ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin zama akan grass carpet ɗin. Ita kuma tana jin kunya ta kasa magana. To shikenan, tunda ba za ki min magana ba, ba an digital ɗin gani. Ta miƙa masa ya karɓa yana juya ta a hannunsa. A ina kika siyi wannan Karime? Bana aka yi, ta bashi amsa, lokacin da muka je gasar karatun Alƙur'ani. Ya yi kyau Karime, yanzu izifin ki nawa? Mun yi sauka, yanzu saukar hadda zami. Da rashin san maganar Karime, Samir ya sa ta a gaba da hirarsa har ya kai ta saki jiki sosai tana biye masa. Ita ma tana jin daɗin kasancewa da shi tunda ya zamo mai ɗebe mata kewa. Cikin hirar tasu ne ya ce, Karime, ina amsar tambayar da ne miki? Karime ta shiru domin ita a zatanta ma ya manta da wata tambaya da ya mata. Ya murmushi, tunda kin manta bari na baki amsa. Karima na son mu kulla alaƙar soyayya wadda za ta kai mu ga aure. Karima ta saurin ɗago kanta cikin matuƙar mamaki. Maganganun sun ratsa ta, ta dinga jujjuya kai. A hankali ya dinga binta da kallo. Ba zan iya ba Samir, ka yi haƙuri. Abinda ta iya faɗa kenan, zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri. Saboda mai Karime? Ki daure ki tausaya mu, ki karɓi buƙatata. Tun a ranar da na ɗora idanuna a kanki, zuciyata ta kasa hutawa da tunaninki, ƙaunarki ta mamaye min zuciya har zama ba ni da wani buri da wuce mallake ki tun ranar da na fara ganin ki fa. Karime, na sha wahalar neman ki domin ban san inda kike ba. Ne ta neman ki zuciyata ta wahala a lokacin da na rasa ki, ban san kuma inda zan ganki ba. Tuni ku na fitan miki da manufata rana ta biyu da na sake ganin ki, ita ce ranar da muka kusa karo da juna har na ce miki kin wahalar da ni. Sai a hankali na gane ashe gida ɗaya muke. Ki yadda da ni Karime, ne miki so irin wanda ban taɓa yi wata ba. Karime da ke sauraron sa tuni ta yarda da abin da ya faɗa ɗin. To yaushe ne ka fara gani na? Ranar da aka yi celebration Karime, na ganki cikin baƙar doguwar riga kina tsaye ke kaɗai. Wannan gani da ne miki shine sanadiyar kin koma ta gida. Na fi son na ganki mu kulla alaka mai ɗorewa, sai gashi kina neman birkita tunanina. Kalamansa sun sanyaya mata jiki, amma ya zama dole ta sa kanta dangana. Yaya Samir, ka dube ni da kyau, ban dace da kai ba. Ka yi haƙuri ka nemi wadda kuka dace da juna. Ni Karima 'yar ƙauye ce, a cikin ƙauyen ma wadda ba ta da gatan kowa. Ban san inda uwata take ba, ubana ya rasu, na zama abar ƙyama.
Samir, kar ka ce za ka yi soyayya da ni, ka duba da kyau ban dace da kai ba. In dai waɗannan dalilan ne Karime, ba zan fasa ƙaunarki ba, domin babu wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Karime, ni na hangi dacewar mu, domin ke nake so, ke kaɗai zuciyata ta aminta da ita. Sai dai idan ba kya so na ne, shine zai zama sanadin haƙuri na, don ba zan matsa miki ba. Dan Allah ki ce kina so na Karime. Gaba ɗaya maganganun sun birkita ta, ga ƙaunarsa da take ji can ƙasan zuciyarta, tsoro da tunanin matsayinta ke hana ta fayyace abin da ke ranta. Ta kasa magana, sai dai ta miƙe alamun tafiya za ta yi. Samir ya sauri ya miƙe. Karima, ki zauna a wurinki, tunda ni ne ba kya so, bari na tafi. Tana nan tsaye ta kasa motsi, ta bi bayansa da kallo har ya shige ta. Gaba ɗaya kunci ya ziyarce ta, duk zaman wurin ya dame ta. Ta haɗa kai da gwiwa, kuka sosai ya ƙwace mata. A zahiri idan har ta ci gaba da son Samir, ta zalunci kanta, domin tun ranar da ya mata magana zuciyarta ta kasa hutawa da tunaninsa. Haka kuma ya zama mutum mai sa ta farin ciki da ɗebe mata kewa, sai dai tana girmama soyayya da shi. Karime ta ji ya kira sunanta, ko bata ɗago ba ta gane muryarsa ce ya sake dawo mata. Karime, kin ce ba kya suna, to me yasa kike kuka? Kar mu yaudari kanmu Karime, muna son junanmu. Duk irin abubuwan da kika lissafa babu abin da zai hana na aurenki. Ni dai buƙata ta kice kina so na Karime. Har lokacin idan ta bai daina fitar da hawaye ba, sai dai sautin kukanta ya ragu, tana sauraron kalamansa. Ya durƙusa gaban ta, Karime, menene laifina da zaki ce ba kya so na? Ki dube ni da kyau Karime, ki gaya min menene a gare ni wanda ba kya so ne, kuma insha Allahu zan yi miki komai don samun soyayya ki. Karima, ki taimake ni. Duk sai ta ji wani iri ya ɗora mata nauyi. Ita tunda take a duniya babu wanda ya taɓa mata magiyar da yake mata wai don ya samu soyayyar ta kawai. Girmansa ya zarta duk abin da ya buƙata. Ta ɗago kanta da sauri ta nemi masa wani irin kallo wanda ya dinga fusgar zuciyarsa. Duk yanayinsa ya juye zuwa ban tausayi. Ni fa ban ce maka ba na son ka ba, na dai duba matsayinka ne ka zarta ni. Samir, ka fi ƙarfi na. Shh! Ya saurin katse ta ta hanyar ɗora ɗan yatsan a kan leɓɓansa alamar ta shiru. Abinda nake so ki gane Karime, ita soyayya babu ruwanta da matsayin mutum. Just kawai abu ɗaya kawai nake buƙata ki so ni Karime, shine zai mayar da alaƙar mu mai ɗorewa har abada. Ya shiru yana sauraron amsar da za ta bashi. Ta ɗauke kanta tana kallon can wani wurin ƙasan zuciyarta ta amincewa kanta soyayya gaman jini ce. Samir, Jaido, ta faɗa cikin harshen Faransanci, ma'ana ina son ka. Samir ya dawo ɓangaren da ta juyar da kanta. Na gode Karime, za ki same ni mai riƙon soyayya ki da amana. Wannan yasa ta gane ya ji abin da ta ce. Wata irin kunyarsa ce ta lulluɓe ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da ciyawar da ta lulluɓe wurin. Hirarsu ta yau ta canza salo, wannan ya ƙara zaman nasu armashi. Samir ke ta ƙoƙarin ganin ya kafa kansa sosai a wurinta, inda ita kuma kunyarsa take ji, sai dai dukkansu suna jin daɗin kasancewa da juna. Soyayya mai ƙarfi ta ƙulla tsakaninsu. Wurin zaman Karime ya zama wurin zamansa, ya zama mai ɗebe mata kewa. Sai dai babu wanda ya san abin da ke faruwa tsakaninsu. Wata rana Alhamis, Sumayya na makala a ɗakin Hajiya Yabi tana ta roƙonta ta bata kuɗi. Wai ke Sumayya, me zaki da kuɗi ne? Na fara gajiya da kashe kuɗin da kike yi fa. Mama, yaya Samir nake son haɗawa kek. Hajiya Yabi ta soke a jin zuciya tana murmushi. Na ga dai alamar yar gida za a yi kenan ke da yayan nan naki. Ta dinga murmushi. Ai yayi kyau, in ji Hajiya Yabi ta jawo jakarta. Kamar nawa kike so? Mama, 5,000 ma ya isa. Kai yayi yawa Sumayya, yawanci ma kayan kek ɗin ai muna da su. Ga dai 3,000, ki duba abin da babu ki siya. Kai mama, ba za su isa ba, ba fa shi kaɗai zan haɗa ba, har da su juice. Dan Allah ki cika mu. To gashi nan. Ta miƙa mata ragowar 2,000 ta koma ɗakinsa. A lokacin Karime ta gama shiryawa tana shirin fita inda ta saba zama. Zo nan Karime, yanzu Sumayya. Karime ta tsaya gani, ɗauki hijab ɗinki ki raka ni kasuwa. To kawai, Karima ta ce, ta zura hijab ɗinta wanda yake dogo ne har ƙasa yake ja. Samir da yake zaune a falo yana hango wucewarsu tare da Sumayya, ya sauri ya bi bayan su. Suna tsaye jikin mota suna jiran isowar direba.
Yaya Samir ya iso. Yaya na, Sumayya ta faɗa tare da riƙe hannunsa, suka ɗan matsa daga inda Karima take. Wani irin abu ya tokare mata a wuya. Ta yi ta ƙoƙarin mayar da shi ta hanyar haɗiyar yawo, sai da ya ƙi wucewa. Yawun bakinta ya kafe. Mai kenan, kishi? Karima, lalle zaki ɗaukar kanki wahala. Tunda ba yau ce rana ta farko ba da ta ga Sumayya ta riƙe hannunsa. Wannan karan kishi ne ta so mata. Zuciyarta ta ci gaba da gargaɗinta. Kusan haka al'adar Sumayya take a cikin gidan. Haka take wasu yaya Khalil da su Junaid. Sun saba shagwaba ta, don haka ba wani abu ba ne tunda haka al'adar gidan take. Tunanin da ya kawo mata da kishin ta kenan. Sumayya, ina zaki ne haka? Tana jin muryar Samir yana yin tambayar, ta saurin ɗago kai, suka haɗa ido, ya saka mata murmushi. Yana kasuwar Sabon Gari za mu. Direba muke jira tun ɗazu, ya ce mu sakko kuma ya bar mu a nan tsaye. Na hutar da shi, ku zo mu je in kai ku. Ya zaro mu kullum motarsa daga aljihunsa ya nufi motar. Na gode yayana, na ji daɗi, in ji Sumayya. Ya taɓa gilas ɗin motar, gaba ɗaya motar ta rufe da sanyin AC. Karima ta shiru tana sauraron Sumayya da take ta faman surutu, tana hangen fuskarta, ta dinga sakar masa lallausan murmushi da zarar ya kalli fuskarta. Karima kuwa kamar an ƙara mata kyau, ya zama duk hirar da Sumayya take masa binta kawai yake da eh ko a'a kawai. Sun isa cikin kasuwa, bayan sun yi parking sun yi sayayya wadda duk Samir ne ya biya kuɗin. Duk abin da Sumayya ta ba Karima ta riƙe, sai ya amsa daga hannunta ya riƙe. Sai dai duk yanda ya so ya ga fuska wurin Karima ya rasa. Ta haɗe rai sosai. Zuciyar Sumayya tab da farin ciki. Tana ta tsammanin tattalinta da ƙaunarta ne ya sa Samir yin hidimar. Kanta ya fasu sosai. Ta dinga yauƙi tana zuba masa shagwaɓa. Sun gama sayayya a Sabon Gari, ya wuce da su wani kanti inda suka tsaya suka sayi ice cream manyan robobi suka wuce gida. Ya sauke su ya wuce ofis ɗin babansa inda magoya bayan mahaifinsa suke taruwa don tattauna batun siyasa. Sumayya na shiga ta jefar da jakarta tana kiran Hajiya Yabi. Karima ku ta shige ɗakinsa ta zauna a bakin gadonta ta sauke ajiyar zuciya. A ɗakin Hajiya Yabi, Sumayya ke faɗa mata irin kuɗin da yaya Samir ya kashe mata. Ta zaro kuɗin da Hajiya Yabi ta bata ta miƙa mata. Mama, ga kuɗin. A'a, ai ni haka yi min. Allah dai ya tabbatar da alheri. Lalle Samir da gaske yake yi. Ina so ke ma ki riƙe shi hannu biyu. Kin san matsayin ubansa, ba sai na tsaya ina yi miki bayani ba. Gashi ɗan uwanki. Idan Allah ya tabbatar, ai za mu yi bikin ƴan gata a dangi. Sumayya ta dinga dariyar farin ciki tana shan ice cream ɗinta. Karima da ke zaune a bakin gadonta ta soke tagumin da ta yi. Ta soma tunanin abin da yake cikin ranta. Abin da yake ranta ɗin nan kuma ya kasa gushewa. Tabbas tana zargin akwai wani abu da Sumayya ke nufi game da Samir. Sai dai ta kasa gazgata haka, tunda bata ga wata alamar da ta nuna hakan ba game da Samir. Don haka ta watsar da wannan tunanin, ta yi sallah ta ci abincinta. Nan da nan kasala ta diran mata, bata san lokacin da barci ya ɗauke ta ba. Sumayya kam tana kicin, da kanta take yin komai, ba ta buƙatar ɗanta yin aiki. Wannan dalili ne ya sa bata gayyaci Karima ba. Kiran sallar la'asar ne ya farkar da Karime, jikinta ya sanyi kalau, bata san ta ɗauki lokaci a kwance haka ba. Bayan ta idar da sallah ta fito, gaba ɗayan gidan ya gaure da ƙamshin girkin da Sumayya take yi. Kek ne mai siffar zuciya, an yi zanen fulawoyi masu kyau a tsakiya, an yi rubutun "I love you Samir." Sumayya ta buɗe firij ta sa, tana farin cikin ganin yadda kek ɗin ya kyau, kuma ta hango yadda Samir zai gane abin da ke cikin zuciyarta game da rubutun da ta yi a saman kek ɗin. Ta yi wanka, ta tsara kwalliya cikin riga da wando jajaye, ta ɗaure gashinta ya sauka a baya. Tana jin diran mota ta yi sauri ta leko, ta sauke ajiyar zuciya don ganin Samir ɗin ne. Karima na zaune wurin da ta saba zama, sai dai zaman nata na yau ya sa zuciyarta cikin kunci da yawan tunani. Ta ɗora kanta a jikin kafaɗarta, idanuwanta na kan grass carpet ɗin, sai dai zahiri ba nan take kallo ba. Zuciyarta ta lula cikin tunanin Samir. Bata san ta damu da Samir ba sai yau. Duk abubuwan da suka faru tsakaninsa da Sumayya, komai ya dinga dawowa cikin ranta. Tana so ta gano alaƙar da ke tsakaninsu, kuma tana ƙoƙarin ta san zumunci ne kawai ko akwai so. Idan ma dai da so, ya za ta yi? Ya zama dole ta bar wa Sumayya Samir domin sun fi dacewa da juna.
Har abada ba za ta iya jayayya da Sumayya ba. Ta goge ƙwallon da ke fita daga idonta. Karime ta ji ya kira sunanta. Ya zauna inda ya saba zama. Wai me ya same ki ne yau? Idan laifi ne miki ki gaya min dan Allah. Ta ɗago kai tana kallonsa tare da mayar da duk wata damuwa da ke cikin ranta. Ni ba kai kai min komai ba, ta bashi amsa. Ban yadda ba Karime. Ko dai akwai wani abu da yake damun ki. Ganin yana so ya tayar da hankalinsa ya sa ta saurin cewa ba komai. Ta saki jikinta suna hira sosai. Sumayya ta shirya tsaf, ta dubi kanta a madubi, ta tabbatar ta gama haɗuwa. Ta ɗauki plate ɗin cake ta sauka ƙasa ta buɗe ƙofar falon su. Ganinta a kulle ya sa ta mamaki. Ta leƙa wajen ajiye motoci ta ga motar Samir Nana. Ta tambayi mai gadi ya ce da ita ya bi can hanyar, ya nuna mata da hannu. Hira tsakaninsu ta daɗi, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane masoyin juna ne. Samir ya ce Karime, ki bani dama na fito na faɗa abbanmu muna son juna. Ta ɗan yi murmushi. Ka bari Samir, akwai sauran lokaci. Kusan burin Abba akan karatun mu yake, don haka ba zai goyi bayan mu ba. Kullun gargaɗinsa a kanmu kada mu kula kowa da sunan soyayya. Samir ya murmushi, kowa kika ce, amma ba Samir ba, na san Abba zai farin ciki da magana auren mu, tunda ya san ba zai tauye ki ba, ba zai hana ki karatu ba, ki amince min in aure ki. Magana ta bata dariya har ta ji kunya. Au, dariya ma na baki ko? Allah da gaske nake, auren ki nake sanyi. Ni fa ba yaro ba ne. Sumayya da ke tsaye tana jin su ta sauri ta baya. Zuciyarta kamar za ta fashe. Ta ɗora hannu a kanta ta shiga cikin gida da gudu har ɗakin Hajiya Yabi, ta watsar da kek ɗin da ta yi tana gunjin kuka. Hajiya Yabi ta miƙe a gigice tana tambayar ta lafiya, me ya samu Samir ɗin? Ko wani abu ne ya haɗa ku? Sumayya ta kasa magana, banda kuka babu abin da take. Hankalin Hajiya Yabi ya mugun tashi, da kyar ta shawo kan Sumayya ta shiru. Mama, wannan shegen bagidajiyar na gani wajen Samir tana yaudararsa, dan ta ga yana sauna ta shishige masa, har yana magana wai zai ga Abba ita yake so. Ta karasa magana tare da rushewa da kuka. Kariman, in ji Hajiya tana tafa hannu tana salati, wannan wacce irin jaraba ce, wacce irin masifa ce ta shigo mana. Khalid ya shigo yana tambayar me ya faru. Hajiya Yabi ta ce eh, faɗa suke ita da yarinyar nan Karime. Bai ko tambayi ba asi ba ya ce ku banni da ita, jikinta zai gaya mata, tunda har ta isa ta sa Sumayya kuka a gidan ubanta. Karima sun rabu da Samir, zuciyarta ta mata kar, yanzu ta gama gasgatawa Samir dai ita yake so. Ta sallama ta shigo fala, babu wanda ya amsa sallamarta. Har ta kusan isa ƙofar bakin ɗakin su, Khalil ya daka mata tsawa, ta sauri ta tsaya. Menene ya haɗa ki da Sumayya? Kafin ta wata magana ya rufe ta da duka. Ta tuntsira ta kife ya bi ta da duka. Haka kawai yarinya kin zame mana annoba a gida. Khalil jibgarta yake yi sa ransa, ya juya ya fita, zuciyarsa na ƙara masa tsanarta. Sumayya kuma na tsaye a kanta tana zazzaga mata zagin cin mutunci tare da tsinuwa da jafa'i kala-kala. Idan har kika sake kula Samir, sai na sa yayi miki wanda yafi wannan ma. In ji Hajiya Yabi ta yi tsaki ta wuce na ta ɗaki. Sumayya ta bi bayanta. Karima tana kuka ta shige ɗaki ta kwanta akan gadonta. Kuka sosai take mara sauti, sai a yau zarginta ya zama gaskiya. Samir shi ya ja min ya kuma cuce ni. Tun farko ita kam da ta san akwai soyayya tsakaninsu da babu yadda za a yi ta saurari Samir. A yau ne take jin ya zama rana ta ƙarshe tsakaninta da shi. Ko inda yake ba ta fatan ta sake gani. A ɗaki kuma Hajiya Yabi ita ke lallaɓa Sumayya. Ta ce autata ba fushi zaki ba, tashi zaki ki ɗauki kek ki gyara fuskar ki, ki bi shi da shi, kada ki nuna kin san wani abu tsakaninsu. Ita kuma ki bar da ita zan yi maganinta. Sumayya ta bi shawarar Hajiya Yabi, ta sake shirya tsaf, ta gyara kek ɗin, ta nufi falon su inda suke zaune tare da Yaya Khalil. Samira ya dubi kek ɗin, na gode kanwata, ya gutsira yana ci. Khalil ya fita ya bar su. Hira sosai suka yi har sai wajen magariba sannan Sumayya ta koma a cikin farin ciki, musamman ma yadda Samira ya dinga yaba mata daɗin kek ɗin. Kwanaki kusan 6 Karime ta ɓoye kanta cikin ɗaki, idan ba lokacin dinner ba ko breakfast ba ta ko fitowa falon gidan. Zaman wurin da ta saba ya zama tarihi. A wannan lokaci duk wata kafa da ta san za ta sada ta da Samir ta toshe ta. Wannan ya tashi hankalin Samir matuƙa, ya rasa yanda zai yi ya ga Karime. Gashi gobe yake so ya koma gida saboda kiran da baban sai masa.
Karima na jin yawancin lokuta suna yin hira tare da Sumayya a falo. Duk yana yin hakan ne ko zai ga Karime, sai dai ko motsinta baya ji, kuma ba shi da damar ya je ɗakinta tunda mazan gidan kaf ba mai shiga ɗakin 'yan mata. Gashi ita ba waya ce da ita ba, balle ya kira wuta. Ranar ta ya ji haushin kansa na rashin siyawa Karima waya. Take je ya siyo mata sabuwar waya. Suna hira da Sumayya, ya ba ta waya, gashi ki ba Karime. Sumayya ta yi wayar wani irin kallo kamar ba za ta karɓa ba, sai dai ta karɓa ta shiga ɗakin su. Maimakon ta shiga ɗakin su ta bata, sai ta ajiye akan madubi. Ta fito ta ce ta bata. Yi ta ƙoƙarin kiranta a wayar nan, ya gagara jin ko muryarta, hankalinsa ya mugunta shi. A yau ya kasa haƙura, ba zai iya tafiya ba, ba su yi sallama da Karima ba. Lokacin da suka gama breakfast, ya so ya bi bayan Karima idan ta fita. Ita ɗin ma ta gano manufarsa tunda yana kula da duk wani motsi da take, don haka ta ƙi tashi har sai da kowa ya tashi, ya rage daga ita sai Hajiya Yabi. Hajiya Yabi na miƙewa ta bayanta ta ƙara sauri ta shige wata ɗaki ta mayar da ƙofa ta rufe. Tare da Sumayya suka jera zuwa falonsu, sun soma hirar da Sumayya ya mata dabara cewa yana son ta yanka masa lemon zaki. Da saurinta ta miƙe, tana fita wuf ya tura ƙofar ɗakin yamma ya rufe. Karima na kwance daga ita sai wata doguwar riga mara hannu. Sai ta almakashi ta yanke bakin zaren wanda ke ɗaure da azurfa ta cilla masa. Ya sauri ya tafi yana murmushi. Ina jiran ki, idan kuma baki fito ba zan dawo, ya faɗa tare da juyawa ya rufe ƙofa. Karima ta sauke ajiyar zuciya tare da godiya ga Allah da ya sa har Samir ya fita ba wanda ya gan shi. Ta yi saurin cire rigar ta mayar da riga a tamfa, kasan zuciyar ta cike da fargaba. Ya za ta yi ta iya tsayawa da Samir? Idan ta yi haka yana nufin bata ji gargaɗin da Hajiya Yabi ta mata ba. Ita kanta ta san irin hukuncin da zai biyo baya idan ta ƙi fita, kuma ta san Samir zai iya sake shigowa har inda take. Wannan zai iya haddasa mata tashin hankali wanda ya zarce na dukan da Khalil ya mata. Ta yi tagumi, wannan shine gaba kura baya siyaki. To a nan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wadda ta rubuta wannan littafi Bagidajiya na ɗaya.